Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Da Wa Muka Zo Muku. A yau ma muna tare da babbar bakuwar mu inda za ta gabatar muku da kanta a halin yanzu. Bakuwa, salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Suna na Rukayya Abubakar Sadiq, wacce kuka fi sani da Barazana, wacce ta fito jaruma a cikin fim ɗin Macen Sirri, suna Maimunatu.
Za mu so ki ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
Ni dai tarihin rayuwata, an haife ni a Kano, nan Bebeji, sannan kuma na taso a Kaduna, na yi primary school ɗina a Kaduna, na yi secondary school ɗina a Kaduna, da na gama shine na taho nan Kano.
Na'am. To me ya ja hankalinki har kika fara shiga wannan sana'a ta fim?
Abin da ya jawo hankali na abubuwa ne masu manya-manya kuma masu muhimmanci.
Ko za mu ɗan ji kaɗan daga ciki?
Na farko, idan na kalli acting ɗin mutane, ta yanayin yadda ake gudanar da rayuwa a cikin gida shine yake burge ni, sai in ga abin kamar da gaske ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo hankali na na shiga harkar Kannywood.
Na'am. To zuwa kawo yanzu kin yi fina-finai kamar guda nawa?
Gaskiya na yi fina-finai ƙanana-ƙanana, zan iya ce miki waɗanda ni ba ni na ja fim ɗin ba, amma waɗanda na ja dukansu duka dai basu wuce guda bakwai ba haka.
Za ki iya faɗa mana wanda kika fara fitowa a ciki?
Akwai Laila Majanu, akwai Zafin Hannu, sannan akwai Barazana.
Su ne fina-finanki na farko?
Eh, su ne fina-finai na na farko waɗanda zan ce miki su na ja da kaina, ni ce jaruma.
Na'am. To kin san idan ko kasuwa ce kana da ubangida, shin ke lokacin da kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood, da wa kika fara gamuwa?
Ito ni ubangidana wanda na fara gamuwa da shi shine Abbas Sadiq. Shine yayana kuma shine ubangidana.
Gidan ku ɗaya da shi?
Gidanmu ɗaya da shi.
Na'am. To shin da amincewar iyayenki kika shigo wannan masana'anta?
Da amincewarsu da sa hannunsu, domin da lokacin da na zo zan nake ce zan shiga, aka ce na bari sai na gama secondary school.
Na'am. To lokacin da kika shigo wannan masana'anta, shin ya kika yi kallon abin? Lokacin da kike sha'awar yin abin kuma da sanda kika shigo, shin ya yi daidai da ra'ayin yadda kike so?
Ito gaskiya ya yi daidai da ra'ayin yadda nake so, duk da dai an ce wani abin zaka ga ya maka daidai, wani abin zaka ga bai maka daidai ba. To ni akwai abin da ya min daidai kuma akwai abin da bai min daidai ba.
Na'am. To wane irin nasarori kika samu a cikin wannan?
Na samu nasarori da dama, saboda gaskiya ina jin daɗi in ga zan wuce guri a ce na san waccan a fim kaza. To ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin nasara ta farko da na samu, nake samu a yanzu a rayuwata.
To ƙalubale fa?
Ƙalubalen da nake fuskanta yawanci idan ina aiki ana min tsawa, ko kuma in yi abu a ce min ba daidai ba, ko da a ce daidai ne don a bakanta min rai, to wannan babban ƙalubale ne a gare ni.
To shin lokacin da kika shigo wannan masana'anta, lokacin da aka fara dasa miki kyamara, wane irin hali kika tsinci kanki?
Ni dai ba zan ce miki na tsinta halin kaina a cikin wani yanayi ba, saboda na riga na saba. A makaranta ina yin acting, ba na jin tsoro idan aka samu waya, saboda sai in ga kamar idan na tsaya a gaban kyamara sai in ga kamar waya ce ai ba wani abu.
Baki samu kanki a kin san kyamara
Kyamara tana da kwarjini. Akwai gurin da kyamara za ta maka kwarjini, sannan akwai gurin da kyamara ba za ta maka kwarjini ba. To ni dai gaskiya wani zubin da farko farko dai, kamar yadda kika tambaye ni a baya, lokacin da aka fara dasa min kyamara na ji gabana yana faɗuwa a wani fim na ɗan small mai suna Ranar Aure. To a nan na rikirkice, saboda dole dama ka samu wannan ƙalubalen.
Gaskiya ne.
To na rikirkice a wannan.
Baya ga nan kuma, shin lokacin da kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood, kin samu tarba yadda ya kamata?
Eh, to gaskiya na samu tarba yadda ya kamata a gurin ubangidana na yanzu, Maje Alhaji Hotoro, domin yana taka rawar gani na wasu muhimman abubuwa na.
Na'am. To, ya zamantakewar ki take da al'umma?
Zamantakewa ta da al'umma, al'umma suna so su ga farin ciki na da walwalata, shine kawai wannan zauna da su lafiya.
Na'am. Me kike son ki cimma a wannan masana'anta ta Kannywood?
To ina so in cimma burina na zama cikakkiyar jaruma kamar sauran jarumai.
Na'am. Kamar waɗanne jarumai?
Jarumai kuma waɗanda nake koyi da su, su Fati Ladan.
Na'am. Ita kaɗai kike koyi da ita?
Fati Ladan da dai sauran jarumai irin na da dai ɗin nan, su Mansura Isa dai, ga su nan dai, irin dai manyan jarumai amma na da.
To, duba da cewa ke fitacciya ce a harkar fim, shin idan kika fito cikin unguwa haka, irin unguwar ku ko wata unguwar, ya kike tarbar jama'a?
Ina tarbar su kamar su ma yadda suke tarbata.
Na'am. Na ji kin faɗi wani suna a baya, Barazana.
Eh, Barazana.
Shin wannan sunan daga ina ya samo asali?
Shi Barazana ya samo asali ne tun ina primary school. Lokacin idan yara suka tsokane ni, to ba fa zan ƙyale ba, sai na bi su har gidan iyayensu na yi musu hukunci. To shine wani tsoho ya fito yake cewa, "Ke me yasa kike yi ma yara na barazana a koda wane lokaci?" Idan na zo giftawa sai ya dinga barazana. Tun ba na son suna har na zo ya bi jikina ina son suna.
To, duba da ke matashiya ce a cikin fim ɗin Hausa, lokacin da kika shigo za ki ji wasu mutane suna ƙorafi akan 'yan mata idan suna shiga harkar fim ta Hausa kamar hanyar lalacewarsu ne. Ya kike ɗaukar wannan abu?
Ai kin san an ce kowace sana'a akwai na banza kuma akwai na gari. Kamar yadda ake jifan 'yan fim da wasu kalamai na daban. Idan mutum ya zauna ya fahimci fim, sai fa ya tunanin shi fa fim ba haka ba ne ba. Duk yarinyar da kika ga ta lalace a harkar fim, to dama can tun a gidansu lalatacciya ce. Ni ban ɗau fim a wai matsayin wai in je zan lalace ba, a'a. Ko da a ce shago kika kama, kika zuba wasu a ciki, dole za ki samu na banza a cikin wa'innan wa'inda kika kama ɗin, sannan za ki samu na kirki. To haka Kannywood take.
Sanda kika shigo kin ci karo da irin wayannan?
Na ci karo da irin wa'annan. Akwai wanda suke cewa za su maka aiki kyauta, za su saka a, to gaskiya wannan ƙarya ce. Duk budurwar da ta shigo fim aka ce mata da zo za a yi mata fim kaza, to ƙarya ne kawai, ta gan shi a aikace shine aikin. Amma kada ta yarda da wannan. Wannan lalacewa ta samo asali ne da tun kwana-kwanan nan da ake gurɓanta mana ita.
A da can babu ita?
Gaskiya a da yawanci za ki ga manyan jarumanmu na da suna cewa babu wannan abubuwan a da.
To, me ya jan hankalinki ga 'yan mata masu son shiga fim?
Jan hankali na da budurwar da take son ta shiga fim kawai shine ta sa Allah a ranta, kuma idan ta shigo ta kama kanta. Shine kawai, ba wai ka je can barkatai, ka je can barkatai ba, shi yake jawo maka irin wannan matsalar.
To, me kiran ki ga al'umma?
Kirana ga al'umma shine mun gode da irin soyayya da suke nuna mana da kuma ƙaunar da suke nuna mana a koda wane lokaci da kiraye-kirayen waya. Sannan muna iya ba da haƙuri da kiran waya da suke yi ba a ɗauka. Wani zubin mutum zai shiga busy ne. Saboda haka muna kira ga al'umma, muna kuma afuwa.
To, muna godiya sosai.
To, ni ma na gode.
To, masu kallon mu, sai ku kasance da mu a wani makon Allah ya kai mu domin ganin da wa muka zo muku. Tare da ni Hajara Nasir Adam.